Shikenan. To, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فإن الله سبحانه وتعالى بعث محمدا صلى الله عليه وآله وسلم بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، ففرق بين الحق والباطل، والهدى والضلال، والرشاد والغي، والصدق والكذب، والعلم والجهل، والمعروف والمنكر، وطريق أولياء الله السعداء وأعداء الله الأشقياء، وبين ما عليه الناس من الاختلاف.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 12 ga watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1433 da 43, wanda kuma yake daidai da 20 daidai ga watan tara, miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alfurqan bain alhaq wal butlan, wallafar Shaykhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 11 a cikin wannan majalisi ko a wannan littafi. Mun tsaya faɗar mawallafin rahimahullah da ke cewa: fa inna Allah subhanahu ba'atha Muhammadan bil huda wa dinil haqq. Lalle Allah subhanahu wata'ala ya aiko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya. Bil huda shine al-ilmu salih, al-ilmu nafi', ilimi mai amfani, wanda shine littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda suka zo ɗauke da labarurruka na gaskiya da hukunce-hukunce na adalci. Wa dinil haqqi, addini na gaskiya, kamar da muka bayani, shine al'amal salih, ayyuka na ƙwarai, tun daga ayyuka na gaɓoɓi, sallah, azumi, zakka, har zuwa ayyuka na kyawawan ɗabi'u na halayya na gari. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama da waɗannan abubuwa biyu li yukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, dan ya fitar da mutane min adh-dhulumat, daga duffai, ila an-nur, zuwa ga haske. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce: kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nas min adh-dhulumati ila an-nur bi idhni rabbihim ila siratal aziz al-hamid. Allah ya ce: kitabun anzalnahu ilayk, wannan littafi ne da muka saukar maka, litukhrijan nas, domin ka fitar da mutane, min adh-dhulumati ila an-nur, daga duffai zuwa ga haske, bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, ila siratal aziz al-hamid, zuwa tafarkin shayabo, al-aziz magagarabadau, al-hamid shayabo. Hakanan kamar yadda Allah ke cewa: huwa alladhi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Allah ce shine wanda yake saukarwa da bawansa ayatin bayyinat, ayoyi bayyanannu. Su ne abin da Allah subhanahu wataala ya saukar masa na ayoyin Alkur'ani waɗanda suke masu bayanai fitattu, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur.
Allah ya yi wannan ne don ya fitar da ku daga cikin duffai zuwa ga haske. Wa inna Allah bikum la ra'ufur rahim, lalle Allah mai tausayi ne da gare ku, mai jin kai. Hakanan kamar yadda Allah ke cewa rasulan yatlu alaikum ayati llahi mubayyinatin liyukhrij alladhina amanu wa amilus salihati min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ya aiko da manzo yatlu alaikum ayati llahi mubayyinat, yana karanta muku ayoyin Allah bayyanannu, liyukhrij alladhina amanu wa amilus salihat, domin ya fitar da waɗanda suka yi imani suka kuma yi ayyuka nagari, min adh-dhulumati ila an-nur, daga duffai zuwa ga haske. Saboda haka waɗannan ayoyi duka suna tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama da abin da ya bashi na Alqur'ani da ayoyin da ya saukar masa. Hikimar wannan aike shine fitar da mutane min adh-dhulumati, daga duffai. Duffai anan ana nufin duhun kafirci da duhun shirka da duhun bata da duhun saban Allah da duhun jahilci. Anan duhun bid'o'i ya shiga ciki, da duhun munafici da duhun riya. Dukkan wani abu da ya kaucewa hanyar Allah duhu ne. Sauraka kafirci, shirka, munafici, riya, saban Allah, jahilci, wauta, dukkan waɗannan duffai ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya aiko shi da shiriya domin ya fitar da mutane daga irin waɗannan duffai. Haske kuma ana nufin haske na imani, ana nufin haske na shiriya, ana nufin haske na sanin Allah da sanin sunayensa da ayyukansa da sifofinsa maɗaukaka da sanin hukunce-hukuncensa da yi masa ɗa'a da yi masa da ambatansa da kyawawan ɗabi'u. Dukkan waɗannan su ne hasken da ake nufi. Dukkan wani abin da zai kusantar da bawa zuwa ga mahaliccinsa haske ne. Saboda haka za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya ɗayanta maganar haske a nan, amma kuma ya yawaita maganar duhu. Aka ce annur min adh-dhulumati, daga duffai, jam'in duhu, sannan ila nur, zuwa ga haske. Sai zama duffai ba ɗaya ba, haske kuma sai aka ɗayanta shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah ce wa anna hadha sirati mustaqiman, lalle wannan shine tafarki na kuma a miƙe yake tar totar, fattabi'uhu, don haka ku bi shi, wala tattabi'us subula, kakku bi wasu hanyoyi. Sai aka ɗayanta hanyar Allah, aka ce sirati, hanyata, saboda hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah subhanahu wataala hanya ɗaya ce totar, ita ce hanyar da ta bi ta hannun Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Dukkan wata hanyar da ba ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, to ba za ta kai ka zuwa ga Allah ba, ba za ta kai ka zuwa ga aljanna ba, ba za ta kai ka zuwa ga ni'imar Allah ba. Saboda haka sai aka ɗayanta hanyar dan ka fahimci hanyar Allah ɗaya ce, ba hanyoyi ba ne. Cewa anna hadha sirati mustaqiman. Amma hanyoyin shaidan suna da yawa, saboda shaidanun na da yawa, kowa da irin salansa da kuma irin abin da yake son ya ja mutanensa zuwa gare shi. Su ce wala tattabi'us subula, kada ku bi hanyoyi, saboda kowace hanya akwai shaidaninta da yake ƙoƙarin ya ga ya ja jama'a sun bi wannan hanyar tare da shi. Saboda haka yadda Allah ya ɗayanta haske ya yawaita duhu, haka nan a nan ma ya ɗayanta hanyarsa ya yawaita hanyoyin shaidan. Wasu daga cikin malamai suna cewa an ambaci duffai da yawa, amma haske aka ce guda ɗaya, annur, la'anna nura ya ta'adda, saboda shi haske abu ne wanda yake samamme, don haka in ya samu ko ina za ka ga ya bazu. Haske ɗaya yana bazuwa, saɓanin duhu, shi duhu la ya ta'adda, baya bazuwa kamar yadda haske yake bazuwa. Saboda haka shi haske guda ɗaya sai mamaye zukata da yawa, amma duhu ba shi da baya iya wannan. Wasu Alqasimi, Aljamaluddin Alqasimi, yake cewa ifradun nuri li wahdatil haqq, an kadaita wato haske saboda gaskiya guda ɗaya ce, saboda gaskiya guda ɗaya ce. Ba a samun gaskiya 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 wanda suka sha bamban da juna da yawa.
Duk abin da yake gaskiya to zaka ga abu ɗaya ne. Kama anna dhulumat, kama jama, kama jumi'a dhulumat, ya ce an ambaci dufai a jam'i, ya ce li ta'addudi fununi dalal, saboda hanyoyin bata daban-daban ne. Wasu batan su ta hanyar kafirci ne da shirka, wasu batan su ta hanyar bid'a ce, wasu batan su ta hanyar miyagun ayyuka na saban Allah. Kowa da irin yadda batansa yake. Wani batansa ya fito masa ta hanyar ilimi, Allah ya bashi ilimi amma ya watsi da ilimin ya bace ta haka. Wani ya bace ta hanyar sarauta, neman mulki, wani ya bace ta hanyar neman dukiya, wani sha'awa. Kowa da irin hanyar da yake bi ya bace. To shi yasa aka ambaci duhu da yawa. Fa farraqa bihi, bihi wanda yana komawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa farraqa bihi ay bin nabi sallallahu alaihi wasallama bayna al-haqq wal batil. Ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, ya bambance masu gaskiya, ya bambance masu ƙarya. Lokacin kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, Larabawa a cikin Jaziratul Arab, tsibirin Larabawa, suna rayuwa akan addinin shirka, addinin bautar gumaka, addinin rashin sanin mutunci, addinin zalunci da dara da cin amana da rashin gaskiya da rashin sada zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da addinin da yake kiransu zuwa kaɗaita Allah subhanahu wataala, zuwa ga sada wato alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa ta hanyar yin ibadu, zuwa ga kyautata alaƙa da zamantakewa tsakanin juna da gaskiya da amana da gujewa ƙarya da zalunci. Wanda wannan shine abin da Ja'far ibn Abi Talib ya faɗa gaban Najashi lokacin da ya tambaye shi abin da Annabi ya zo musu da shi. Ya ce ya zo ya sami muna bautar gumaka, ya kira mu zuwa kaɗai ta Allah da yin watsi da gumaka da shirka, kira mu zuwa ga sallah da zakka da sada zumunci da sada abin sada zumunci da gaskiya. To wannan shine abin da Annabi ya zo da shi. Saboda wasu suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yarda da abin da ya zo da shi, wasu kuma suka tibire, suka dage, suka ce ba za su bar abin da suka samu iyaye da kakanni akai ba. Saboda haka al'ummar Laraba ta rabu gida biyu. Wasu suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne 'yan tsirari kuma masu rauni, mafiya yawa majority da manyan gari kuma ba sa tare da shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Shi yasa kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir, wanda mala'iku biyu suka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bacci. To a cikin wannan misalin da suka yi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam misalin sa misalin mutum ne ya gina gida, ya aika wanda ya gina gida ya tanadi abinci kala-kala, kaɓaki iri-iri na abinci, ya samu wanda zai aika shi ya je ya yi shela cikin mutane don ya gayyato su zo su shigo gidan nan su ci abinci. Ce to wanda ya ansa kiran wannan mai gayyata zai samu shigowa cikin gidan ya ci abincin, wanda kuma bai ansa ba shikenan ya haramta wa kansa wannan abinci. Ce to haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, wanda ya ansa kiran sai shiga aljanna, wanda bai ansa kiransa ba kuma ya tafi wuta. Ya ce wa Muhammadun farqun bayna al-haqq wal batil, ko farqun bayna an-nas. Ce wa Muhammadun farqun bayna an-nas, Annabi sallallahu alaihi wasallama mai rarrabewa ne tsakanin mutane. Shi yasa cikin da'awar da suke yi na yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce ya zo ya rarraba kawunansu, ya raba tsakanin uwa da uba da ɗansa, ko iyaye da ‘ya'yansu, ya raba tsakanin mata da mazansu, ya raba ‘yan uwa da danginsu. To ya raba su ne akan gaskiya, kuma daman dole inda wani zai bi gaskiya wani ya bijire mata, dole su rabu, ba za su taɓa zama tare ba. To shi yasa aka ce wa Muhammadun farqun bainan nas, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rabe tsakanin mutane, ya ce fariqan fil jannati wa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu su tafi aljanna, wasu kuma su tafi wuta. To shine a nan ya ce fa farraqa bihi bainal haqqi wal batil wal huda wad dalal, da shiriya da bata, war rashad wal ghay, da abin da yake rashad. Ar-rashad shine kai ilimi kai aiki da shi, shine sani, al-ilm wal amalu bihi, shine ar-rashad, ar-rushd. Al-ghay kuma ka sani ka take sanin, ka sani ka take sanin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya wanke shi daga duka biyu.
Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Ma dalla yani ma jahila. Annabi bai zama jahili ba wanda yake aiki da ka ba tare da ilimi ba. Shine ad-dalal, mutum ya riƙa yin abu da ka da molanka cikin duhu ba tare da ya san hukuncin Allah ba. Wanda shi ake kira ad-dalal. Sai Allah ya kore wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wani ce ma dalla, Annabi bai bace ba, abin da duk yake yi da ilimi yake yin sa. Wa ma gawa, sai aka koyi masa al-ghayyu. Al-ghayyu a nan shine abin tarkul amali bil ilm, mutum ya ilimi ya take iliminsa, bai halaka ba. Halakakke shi a nan shine wanda ya san ilimi kuma ya take shi, kamar inda Allah ce watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin. Kaga a nan Allah subhanahu wataala yana ba da labarin malami ne wanda Allah ya bashi ilimi, atainahu ayatina, mun bashi ayoyinmu, ma'ana Allah ya bashi ilimin at-taura, ya san abin da Allah ya saukar wa Annabi Musa alaihi salam da annabawan da suka gabace shi, duk ya karanta, duk ya sani. Fansalakha minha, amma sai zare jikinsa, ya zame jikinsa daga wannan ayoyin, ya cire kansa daga aiki da abin da ya karanta. Fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya biyo shi, shi ma sai zama cikin mabiyan shaytan, shaytan ma ya koma shi yake rakiya. Fa kana min al-ghawi, dan haka sai ya zamo cikin halakakku. Kaga sai aka amfani da al-ghayyu saboda mai saboda ya san abin ya ɓaci, ya ɓace, ya bi wata hanya daban. Kaga Ubangiji subhanahu wata'ala da ya maganar mawaka cewa shu'ara'u sai ce tabi'uhum al-ghawun. Me yasa kace al-ghawun? Saboda galibi abin da mawaka suke faɗa, yawa mutane da hankalinsu da tunanin sun san ƙarya ne. Zai zo gabanka yana faɗar wasu abubuwa na kwarzanta ka da ziga ka da baka wasu sifofi da kai ka san ba haka ba ne, amma duk da haka sai ka daka ta tashi, ka tashi ka masa liƙi, ka yi masa kyauta ta bajinta, ka ba shi mota, ka ba shi kuɗi, ka ba shi abin nan. Kaga ai wannan batar ba wai na jahilci ba ne, ba wai dan baka san me yake faɗa ba. Shi yasa aka ce tabi'uhumul ghawun. Aka duk wanda suke bin su sun san suwa suke bi, ba wai ba san me suke bi ba. To sai aka yi amfani da alghawun. To duk waɗannan abubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da su, kuma ya rarrabe tsakanin wannan da wannan. Wasidq wal kadhib, da gaskiya da kuma ƙarya. Rarrabe abin da yake gaskiya ne, tabbatacce ne, akwai kuma abin da yake ƙarya ne, ba gaskiya ba. Wal ilmi wal jahl, Annabi ya zo da abin da ya rarrabe tsakanin ilimi da kuma jahilci. Ilimi abin da zai sanar da kai Allah subhanahu wataala, ka san haƙƙin Allah da girmansa, ka san sifofinsa, ka san sunayensa, ka san ayoyinsa, ka san manzanninsa da littattafansa da abin da yake buƙata daga wajenka a matsayin ka ɗan adam. Ka san buƙatar da ta sa, wato ka san manufar da ta sa aka halicce ka a bayan ƙasa, me yasa ka zo duniya. Wannan shine ilimin farko da ɗan adam yake buƙatar sani, kuma shine ilimi na ƙarshe. Dukkan wani ilimi sai dai hidimta ma wannan. Duk wani ilimin da ba zai hidimta ma wannan ba, to ilimin banza ne. Ilimin da ba zai kai ka san Allah ba, ba zai ƙara maka tsoron Allah ba, to wannan ba ilimi ba ne. Ce ilimi shine wanda zai sa ka san Allah. Shi yasa da Allah ce iqra, sai ce bismi rabbika, bismi rabbika allazi khalaq. Saboda duk karatu da zaka yi zan akwai Allah a cikin sa, zai sada ka da Allah, zai hada ka da Ubangiji, zai ƙara ma tsoron Allah. Ko ma wani irin karatu ne kake yi, to ya zanto akwai wani abu na tintintini cikin hikimar Allah da girmansa a cikin wannan karatu, ko ba zai sa ka kamanta da manufar da ta sa Allah ya yi ka a bayan ƙasa ba. Aljahal shine rashin sanin Allah, rashin sanin ya ake bautar Allah, waye Allah, waye manzan Allah, menene abin da aka halicce ka domin sa. Duk mutumin da ya jahilci wannan jahili ne. Duk wanda bai san waye Allah ba, bai san manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai san abin da yasa Allah ya halicce shi dan shi ba, to wannan ko me ya sani jahili ne a mizanin Allah, a mizanin Allah, a mizanin shari'ar Allah jahili ne. Sai ran da ya san waɗannan abubuwa. In kuma ya san waɗannan abubuwa, to wannan shine mai ilimi. Wal ma'ruf wal munkar, da al ma'ruf. Al ma'ruf shine abin da dukkan wasu masu hankali suka haɗu akan kyansa, Abu ne mai kyau, ta'arafa alaihi nas al'uqala. Dukkan al'umma da Allah subhanahu wataala yayi, zaka samu cewa sun yi tarayya a cikin wasu abubuwa wanda dukkan wani mai hankali a cikin wannan al'ummar ya yarda gaskiya ne, kuma babu bambanci tsakanin al'ummar yanzu da ta da da wata za ta zo gaba. Duk sun yi tarayya, duk masu hankalinsu sun yi tarayya a cikin kyautata waɗannan abin. Babu wani da aka taɓa yi ya kushe gaskiya, ya ce gaskiya abu ne mara kyau, ko ya kushe riƙe amana, ko ya kushe cika alkawari, ko ya kushe ihsani, kyautata ma wani, ko adalci. Dukkan waɗannan abubuwa ne da dukkan al'uqala, masu hankali, sun yi tarayya a kansa. Wannan wani abu ne da mutane duk kowa da kowa zai iya saninsa, ko da ba a saukar da, ba a aiko da annabawa ba, a saukar da littafai ba, mutane sun san wannan, duk da cewa ba su san tafasil ɗin abubuwan ba. Wataƙila ya zanto akwai wasu abubuwa a ƙasa waɗanda za su iya kauce ma waɗannan abubuwa ba su sani ba. To wannan annabawa sai suke bayaninsu. Da abin da ya shafi gaibu, wannan duk mutane ba za su sani ba. Da abin da ya shafi bauta, bautar Allah, wannan duk mutum ba zai san shi da tunaninsa ba. Amma duk mutumin da ya ga wani ƙaƙƙarfa ya kama wani ƙanƙani marar ƙarfi, ya buge shi, ya matse shi, ya ƙwaci abin hannunsa, to kowane irin addini yake, kowace irin al'umma ya fito daga ciki, zai san cewa wannan abin da aka yi ba mai kyau ba ne. Zuciyarsa za ta gaya masa, baya buƙatar sai an ja masa aya da ta ce wannan abin da aka yi zalunci, saboda hankalin da Allah ya bashi ya isa ya riski wannan da shi ya riske. Saboda haka akwai abin da hankali zai iya ganewa, shine abin da malamai suke cewa at-tahsin wa at-taqbih al-aqliyayn. At-tahsin wa at-taqbih al-aqli, hankali ya gane abu kaza mai kyau ne, hankali ya gane abu kaza mara kyau ne. To akwai abubuwa min haythul jumla a tattare a dunkule da hankali zai kai gare su, zai iya fahimtar su, ba su buƙatar sai aiko annabawa kafin mutum ya kai ga gane wannan. Amma tafasil ɗin abubuwa, wato bayanin su kuma keke da keke, daki daki, to wannan yana buƙatar kuma wahayi. Shi yasa annabawa suka zo domin su sanar da mutane hakikanin abin da yake kaiwa ga wannan. Haka nan almunkar, abu mara kyau, abu mara kyau shi ma hankali, akwai abubuwa da dukkan masu hankali sun yi tarayya akan sanin ba su da kyau. Duk wani abu wanda yake ya shafi zalunci, ta'addanci, ƙarya, cin amana, karya alkawari, dukkan wasu masu hankali sun san wannan abu da kyau. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ƙara bayanin waɗannan abubuwa, ya ƙara fito da bayanin al-ma'ruf dalla da al-munkar dalla dalla. Wa tariqi awliya illahi su'ada wa a'da illahi al-ashqiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin hanyoyin wato masoya Allah as-su'ada, wanda su ne za su shiga aljanna, wanda su ne za su shiga aljanna. Wa amma alladhina sa'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Alladhina sa'idu shine waɗanda za su shiga aljanna su dawama a cikin ta har abada. A'da illahi al-ashqiya, makiya Allah, su ne kuma waɗanda za su shiga wuta. Fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma sha Allah, inna rabbaka fa'alu lima yurid. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da abin da ya bambance hanyar waliyan Allah na gaskiya, wanda su ne 'yan aljanna, da kuma hanyar waliyan Allah na ƙarya, wanda su ne maƙiya Allah, waɗanda su ne 'yan wuta. Wa bayyana ma alaihi nasu min al-ikhtilaf. Annabi ya bayanin abin da mutane suke kansa na sassabani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu duniya ta karkasu. Akwai waɗanda suke bin abin da suke cewa addinin Annabi Musa ne alaihi salam, su ne Yahudawa. Akwai waɗanda suke bin abin da suke cewa shine addinin Annabi Isa alaihi salam. A tsakaninsu ba ga miciji. Sannan kuma a cikin kowane addini, cikin waɗannan addinan biyu, su ba sun karkasu. Yahudawa sun karkasu, su ma kuma Nasara sun karkasu ƙungiya ƙungiya. Kowace ƙungiya tana da awar abin da take kai shine gaskiya. Gefe guda kuma can ga wasu can masu bautar rana da wata, masu bautar wuta, da masu cewa akwai Allahn haske da Allahn duhu. Wasu Farisawa ce akwai ilahu zulma da ilahun nur. Allahn haske shine na alkhairi, Allahn duhu kuma shine na sharri. A can kuma gefe guda akwai mushrikai, su kuma waɗanda su kuma suke bautar gumaka, Sannan kuma akwai majusai masu bautar wuta, akwai masu bauta a wuta. To duk dai an kakkasu, kowa yana ganin abin da yake yi shine daidai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayyana wannan sabanin da suke kai, ya bayyana abin da yake gaskiya ne da abin da kuma yake ba gaskiya ba. Wa kadhalika annabiyuna qablahu, hakanan annabawan da suka gabace su ma da haka suka yi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba ya saba abinda annabawa suka gabata da suka gabata suka zo da shi ba. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ce ka ce ba ni ne farau a cikin manzanni ba. Haka abinda manzannin farko suka zo da shi shine ni ma abinda na zo da shi kenan. To shi ne anan Ibn Taymiyyah ya kawo waɗannan ayoyi domin ya ƙarfafi wannan batu nashi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam aiko shi da abin da ya zo da shi ya yi bayani dalla dalla, daki daki, ya fayyace komai da ya danganci gaskiya da wanda ya danganci ƙarya, ya fayyace saɓanin mutane, inda gaskiyar take da kuma abin da yake ba gaskiya ba. Sai ka faɗar Allah: kana nasu ummatan wahidatan فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Allah ce kana nasu ummatan wahida, mutane da sun zanto al'umma ɗaya. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina, sai Allah ya aiko annabawa, mubashshirina, suna masu albishir, wa munzirina, suna masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitaba, ya sauka da littattafai tare da su, bil haqqi, da gaskiya, liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi, dan yayi wa mutane hukunci ko dan su yi wa mutane hukunci cikin abin da suka yi saɓani a kansa. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum albayyinat, ba wasu ne kuma suka saba a cikinsa ba sai waɗannan da aka riga aka ba su shi bayan kuma hujjoji bayyanannu sun zo musu, baghyan bainahum, saboda hassada tsakaninsu. Fa hada Allahu alladhina amanu, sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani, limakhtalafu fihi, ga abin da suka yi saɓani a kansa, min alhaqqi, na gaskiya, bi iznihi, da izininsa. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Wannan kana nasu ummatan wahida, kamar yadda mun yi tafsirin ta a cikin Suratul Baqara. Malamai sun yi saɓani wajen tantance ma'anar ayar, amma dai magana sahihiya ta tafsirin ta ana cikanan nasu ummatan wahida, al'umma, mutane duk sun zanto al'umma ɗaya ne, ma'ana sun kasance akan addini guda ɗaya, sun kasance akan addini guda ɗaya, shine addinin bautawa Allah subhanahu wataala shi kaɗai, wanda shine asali a bayan ƙasa. Abin da yake asali a bayan ƙasa tare da ɗan adam shine tauhidi, ba kamar yadda wasu manazarta tarihin addinai wanda ba musulmi ba a rubuce-rubucensa suke nuna cewa ci gaban addini daga shirka zuwa kaɗaita Allah daidai yake da ci gaban ɗan adam dangane da ilimin rayuwa, ilimin duniya. An san cewa a ilimin duniya a baya can ɗan adam yana cikin wata rayuwa mai mawuyaciya, daga baya yake ta gano wasu abubuwa wanda suke inganta rayuwarsa har ya kai matakin da yanzu yake kai. An ga in aka koma baya za a ga rayuwa ce bida'iyya, al'asr al-hajari, abin nan da suke ta Stone Age, lokacin da ɗan adam yake cikin duwatsu yana sassaƙa dutse ya shiga ciki, ba ya da suturar sawa, yana rayuwa da dabbobi a daji, bai da wani yare da yake iya magana da shi sai dai kwatance kamar dabba. A haka a haka yana ɗan samun ci gaba, yana samun ci gaba, har ya kai ƙwaƙwalwarsa tana ta ƙara buɗewa, yana ƙara gano wasu abubuwa da ke gefensa, ya taɓa wannan da wannan sai ga ya ba shi wata natija, shikenan sai ya gane ashe kaza da kaza yana ba da kaza, sai ya ƙara gaba. Haka haka har ya zo wannan zamanin da muke ciki, zamanin da kuke ganin wutar lantarki tar ga ta nan ko ina ne. Suka ce to wai shi ma haka addini yake. A can ɗan adam yana rayuwa bai san wani abu da addini ba, amma dai a zuciyarsa ya jin cewa akwai dole akwai wani abu supernatural power, akwai wani abu da dole yana ya fi ƙarfinsa kuma yana buƙatar shi ma ya taimaka masa. Saboda haka ya shiga lalabe, Wasu su ce rana ce, wasu su ce wata ne, wasu su ce dodanni ne, wasu su ce ruwa ne, wasu itace, wasu dabbobi da suka ga suna da ƙarfi a cikin dabbobin daji. Haka dai ɗalibai ta lalibai, ta lalibai, ta lalibai, har ya kai ga gane cewa akwai wani Arrabbul A'la, cewa akwai wani ubangiji wanda duk ba waɗannan ba, shine Arrabbul A'la. To kaga mu musulmi a gun wannan duk tatsuniya ce, shaci baɗi ne. Turawa duk suna rubuta wannan, su Spencer, su Taylor, su waye, duk sun rubuta waɗannan abubuwa, su Durkheim. Amma ga waɗanda suke musulmi, waɗanda suka san tarihin addinai, addinin musulunci, sun san cewa wannan ya saba wa abinda Allah ya sanar da mu cikin Alƙur'ani, cewa Allah ya saukar da Annabi Adam alaihi salam shi da abin nan, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Saboda Allah ya saukar da Annabi sallallahu alaihi saukar da Annabi Adam da tauhidin, sai saukar da shi, ba mushriki ya so ba. Saboda kuma ya saukar masa da shari'a, ya ce ga shari'a ta nan. Saboda Annabi Adam alaihi salam, ƴaƴan da suka haifa da Hawwa'u sun tashi ne da tarbiyya irin tasu ta addini da tauhidi da kaɗaita Allah. Saboda ba shirka ce farko ba, tauhidi shine farko. Da tauhidi dan adam ya fara zuwa duniya. Saboda haka aka yi ta tafiya. Shine abin da ya zo a cikin magana Ibn Abbas da Ubay ibn Ka'ab da Mujahid cikin tabi'ai da Qatada da Jabir ibn Zaid Abu Sha'sa. Duk waɗannan abin da suka faɗa shine mutane tun daga tsakanin Annabi Adam zuwa Annabi Nuh alaihi salam asharatu qurun ne, an yi ƙarni ƙarni 10. To an yi ƙarni 10. To wannan ƙarni 10 ɗin da aka yi gaba ɗayansa duk akan tauhidi suke. Ba a samu karkacewa da kan tauhidi ba sai da kan mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Haka shine farkon wanda aka fara aikowa da zimmar zai gyara mutane daga shirka zuwa ga tauhidi. Amma annabawan da suka gabace shi dukkaninsu, kamar ana cewa Annabi Idris ya gabace shi, Annabi Shis ya gabace Annabi Nuh, duk waɗannan ba su zo da maganar canza mutane, gyara musu tauhidi ko abin nan ba, sai dai watakila wasu abubuwa da za a karkace musu, a manta su ko a jahilce su, su zo domin a gyara su. Haka wannan ita ce maganar da mu musulmi muka sani. Al-Bazzar da Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Abi Hatim da Al-Hakim an-Naisaburi da wasu daga cikin malaman sunna sun rawaito da kyakkyawar salsala ko da ingantacciyar salsala daga Ikrima maula Abdullahi dan Abbas, daga Abdullahi dan Abbas yake cewa kana baina Nuhin wa Adama asharatu qurun kulluhum ala shari'atin min al-haqq. Wato tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam akwai karni 10, dukkaninsu suna kan shari'a ta gaskiya. Fakhtalafu, sai suka sassaba yayin da shirka ta shigo, wasu suka karɓi shirka, wasu kuma suka tsaya akan addinin su na gaskiya, sai aka samu saɓani. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko annabawa masu albishir ko masu gargaɗi. Kaga kenan kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu, akwai fakhtalafu, sai suka saba. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina, saboda shi aiko annabawan dan ai maganin sabanin ne, ba wai shi aiko annabawan ne ya haifar da sabanin ba. Haka nan Abu Ya'la a cikin Al-Musnad da At-Tabarani Al-Mu'jam Al-Kabir sun fitar da ruwaya daga Hammam ibn Yahya, daga Qatada, daga Ikrima, daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yace kana an-nasu ummatan wahidatan, qala ala al-islam kulluhum. Ce mutane sun kasance al'umma ɗaya ce, dukkaninsu akan musulunci, dukkaninsu akan musulunci. Akwai ƙira'ar Abdullahi dan Mas'ud da cewa ƙira'a ce ba mutawatira ba, kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina. Wannan ƙira'a ce mufassira, ƙira'a ce da take tafsirin ayar, amma ba ƙira'a ce mutawatira da ake karatun Qur'ani da ita ba. A ciki kaga kalmar fakhtalafu ta nuna cewa da can abu ɗaya suke, kan abu ɗaya suke, shine tauhidi. Wannan Al-Bazzar da Ibn Jarir da Ibn Abi Hatim da Hakim sun ruwaito ƙira'ar Abdullahi dan Abbas. Haka nan Abu Ja'far Razi ya ruwaito daga Abu Aliya, shi kuma daga Ubay ibn Ka'ab, Kuma Ubay ibn Ka'ab yana karanta wannan ayar cewa kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu, shi ma kamar qira'ar Abdullahi dan Mas'ud. Haka nan Qatada ibn Da'amat as-Sadusi tabi'i, shi ma yana cewa kanu alal huda jami'an fakhtalafu, sun kasance dukkaninsu akan shari'a sai suka sassaba. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko annabawa suna masu albishir suna masu gargaɗi. Fa kana awwalu nabiyyin bu'itha Nuhan, sai zan farkon annabin da aka aiko shi ne Nuhu. To haka nan aka ruwaito irin wannan daga Mujahid ibn Jabr, almajirin Abdullahi dan Abbas, wanda shine abinda Ibn al-Qayyim ya tabbatar a cikin littafinsa Igasatul Lahfan, mujalladi na 2 shafi 204. Kuma ayar da take cikin surat Yunus za ta ƙarfafi wannan ayar da take cikin su, ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fima fihi yakhtalifun. Kaga wannan aya ta fito da ƙarar cewa da can al'umma ɗaya ce suka yi saɓani, al'umma ɗaya ce ai akan tauhidi suka yi saɓani yayin da wasu suka kama shirka, suka koma shirka. Cewa ma kana nasu illa ummatan wahida, mutane ba su zama ba sai al'umma ɗaya, fakhtalafu sai suka sassaba, walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fima fihi yakhtalifun. Ba dan kalmar da ta riga ta gabata ta ubangijinka ba na cewa ba a za a yi hisabi tun anan duniya ba, to da tun anan duniya an gama musu hisabi game da abin da suke yin saɓani a kansa. Allah ce fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, Allah ya ko annabawa suna masu albishir suna masu gargaɗi. Annabawa da ake nufi annabiyuna anan ana nufin al-mursali, ana nufin manzanni, saboda a can gaba ya ce wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fi, wanda yake nuna cewa manzanni ake nufi. Annabi, kalmar annabi an samu ta da kalmar annaba'u. Annaba'u tana nufin wani babban labari mai ɗauke da abin mamaki. Amma yatasaalu anin naba'il azim. Saboda annaba shine labari wanda yake babba. Annabawa ana ba su labari. Allah yana aiko da mala'ika Jibril yana kawo musu labari. Kaga labarin da yake kawo musu babba ne. Su ma kuma suna ba da labari. Labarin da suke bayarwa ba labarai irin na abin nan ba na magana jari, a'a, suna baka labari ne na wahayi. Suna baka labarin Allah da ikonsa da hukunce-hukuncensa da ni'imarsa da azabarsa. Kaga labari ne mai girma. Saboda haka suka cancanci a kirawo su annaba. Saboda haka annabiyu abin nan ne, mukhbir ne ko mukhbar ne, zai ba da labari kuma za a ba shi labari. An ce annabi, abinda ake nufi da annabi shine wanda Allah subhanahu wataala ya yi masa wahayi da abinda zai aikata kuma ya umarni mu'minai su aikata. Ma auha Allahu man auha Allahu ilaihi bi amrin wa nahyin yaf'aluhu wa ya'muru bihi almu'minin. Wanda Allah ya aiko shi da umarni da hani, bima yaf'aluhu wa ya'muruhu wa ya'muru bihi almu'minin. Wannan shine annabi. Manzo kuma shine man auha Allahu ilaihi wa arsalahu ila man khalafa amra Allah liyuballigha risalat Allah, wanda Allah subhanahu wataala ya yi masa wahayi ya aike shi zuwa ga mutanen da suka saba wa umarnin Allah don isar da saƙon Allah. Saboda haka bambanci tsakanin annabi da manzo, shi annabi shine wanda Allah subhanahu wataala ya sanar da shi umarninsa da haninsa don ya sanar da muminai, al'ummar muminai da yake cikinsu. Wannan shine annabi, ya umarce su ya hana su, amma ba an aika shi ne zuwa ga kafirai ba. Shi annabi a cikin muminai ake samun shi, a cikin wanda suka yi imani da Allah ake samun annabi. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu. Saboda haka Allah yake cewa ya saukar da at-taura. At-taura ita ce littafin da Allah ya saukar wa annabi Musa alaihi salam. Annabawan banu Isra'ila su yi hukunci da shi ga sauran waɗanda suka ce Yahudawa ne. Saboda kaga su annabawa suna hukunci ne da abin da Allah subhanahu wataala ya musu wahayi, amma a cikin mu'mine ba zuwa ga kafirai ba. Amma shi manzo shine wanda Allah subhanahu wataala yake aika shi zuwa ga al'umma da ta kafirta, ko al'ummarsa ko wata al'umma daban, ko al'ummarsa Wanda yake cikinsu shine yawancin aikin Allah yana aiko annaba ne zuwa ga mutanensa, ko ya aika su zuwa wata al'umma wanda ba mutanensa, kamar Annabi Lut alaihi salam, an aika shi zuwa mutanen Sado da cewa shi daga Iraki yake. To wannan shine bambancin su. Baya daga cikin sharaɗin manzo sai ya zo da wata sabuwar risala. Zai iya zama manzo ne amma kuma yana aiki da saƙon manzannin da suka gabace shi. Yawa daga cikin manzannin Banu Isra'il suna aiki ne da abin da manzannin da suka gabace suka zo da shi. Annabi Yusuf yana aiki ne da shari'ar Annabi Ibrahim alayhi salam. Haka nan abin nan mahaifinsa Annabi Yaqub shi yana aiki da abin da Annabi Ibrahim yake kai, tabatu millata aba'i. Saboda kaga yana kan abin da abin nan abin da iyayensa suke kai. Annabi Sulaiman, Annabi Dawud duk sun yi hukunci ne a Taura. At-Taura ita shine littafin da suka yi wa mutanen su hukunci da shi. Duk da gashi suna daga cikin manzanni cikin Banu Isra'ila, su ba manzanni ne. Saboda haka baya daga cikin sharaɗin manzo sai ya zo da wata risala, sai ya zo da wani saƙo sabo sannan zai zama manzo. To anan Allah ce fa ba'atha Allahu an-nabiyyina, yana nufin annabawa manzanni, mubashshirina wa munzirin, suna masu albishir kuma suna gargaɗi. Wannan shine mafi girman manufar aiko annabawa, mafi mahimmancin abinda wato manufar da ta sa Allah ya aiko annabawa shine albishir da gargaɗi. Albishir shine a ba su ba da labarin aljanna da sakamako mai kyau ga wanda ya bi Allah. Gargaɗi kuma su faɗi narko da azaba ga wanda ya bijirewa Allah. Wanda ya bi hanyar su to yana ya bi wannan wato albishir da gargaɗi ya gas kyakkyawan sakamako, wanda ya bijire kuma ya ga mummunan sakamako. Saboda wannan al-nizara wal bishara wal nizara, albishir da gargaɗi sune kashin bayan hikimar aiko da annabawa. Kamar Allah ce wa man nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirin faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Wa ma nursilul mursalina, ba ma aiko da wasu manzanni illa mubashshirina wa munzirin, sai dan su zama masu albishir kuma su zama masu gargaɗi. Saboda aiko annabawa wannan ita ce babbar hikimar aiko su, su zanto masu gargaɗi. A albishara, bishara tana kasancewa ga wanda ya bi Allah subhanahu wata'ala, wanda za a gaya masa sakamakon biyayyan nan tashi, irin tagomashin da yake jiransa a ranar gobe kiyama, da arzikin da Allah zai huwace masa, da ƙarfin da Allah zai bashi a jikinsa da zuciyarsa da rayuwa mai kyau. Mafi girman sakamakon da kuma za su yi masa bishara da shi shine aljanna, babban rabo da zai samu wurin Allah subhanahu wata'ala, wa ridwanu min Allah akbar. Mafi girmansa kuma shine samun yardar Allah subhanahu wata'ala, wanda ce kololuwar bishara. Sannan annizara, gargaɗi kuma shine ga wanda ya saba wa Allah, ya bijire masa, ya kangare wa umarnin annabawan Allah da manzanninsa, a gaya masa mummunan sakamakon da yake jiransa na wannan saban da yake yi, wanda Allah zai haramta masa samun arziki mai amfani a duniya da kuma haɗa shi da rauni na zuciya da wulaƙanci da ƙuncin rayuwa. Mafi kuma tsanani shine fushin Allah da yake jiransa da azabar Allah. Sai cewa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, Allah ya saukar da littafi tare da su da gaskiya. Abinda ake nufi da alkitab anan ana nufin alkutub, ana nufin littattafai. Al anan ita ce suke kira al istighraqul jins, tana nufin dukkanin abin nan, tana nufin a dukkanin littattafai. Kamar anan ana cewa annabawan da Allah ya aiko ya saukar wa kowannen su littafi. Wasu daga cikin malamai suka ce abinda ake nufi an saukar ma wasu ba duka ba, saboda wa anzala ma'ahum ay ma'a ba'dihim, cewa sashin su ake nufi, tunda akwai wanda ba a saukar musu ba. Amma wannan ya saba zahirin alqur'ani. Zahirin alqur'ani yana nuna cewa an saukar musu ne ba sashin su ba. Saboda ba zai koru ba cewa Allah ya saukar wa kowane annabi da littafinsa, ko da kuwa zai yi aiki da littafin annabin da ya gabata, kamar Annabi Dawud, Allah ya ba shi Zabura, amma kuma da haka yana aiki ne da shari'ar da littafin Annabi Musa alayhi salam, at-Taura. To gashi kuma Allah cewa ai na Dawud da Zabura. Saboda Zabura Yawanci addu'o'i ne da munajati da tasbihi da zikiri a ciki, amma hukunce-hukunce na rayuwa shi kuma suna cikin Attaura. A'a, ba fa Zabura ta kasuwar Kurmi ba. A cikin Bible akwai littafin Zaburar, amma dai kun san an yi cakuɗe-cakuɗe da kirkire-kirkire da ƙare-ƙare. Saboda akwai wani abu burbushin gaskiya a ciki, akwai kuma abin da aka ce sun gurɓata shi ba ana nufin duk abin da yake ci ƙarya ba ne. Akwai gaskiyar, akwai ta a ciki, amma kuma ta gauraye ta yadda ba kowa ne zai iya ganewa ba. Kuma Alkur'ani da ya zo ya shafe wanda wa muhaiminan alaihi da Allah ce haka gaba ɗaya ya shafe su. Ko ka gane gaskiyar ce ma zalla, baka da buƙatar ta. Kan mu gama karatu wani je ya ce zai fashi Zabura. Allah na ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizan. Allah ce mun aiko da manzanninmu da gaskiya da hujjoji bayyanannu, wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizan. Mun saukar musu kitab, shine littattafai, da kuma ma'auni. Alkitab ana nufin al-maktub. An san cewa Allah subhanahu wataala ba duka littafai ba ne ya saukar da su a rubuce ba da At-Taura. At-Taura ita ce Allah ya saukar da ita a allinanta. Inni istafaituka ala an-nasi ya Musa, inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min shay wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay. Sauraka shi Allah ya rubuta masa At-Taura aka bashi, amma sauran wahayi ne ake aiko annabawa ko Alqur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam a wahayinsa aka yi masa, amma kuma ana yin wahayinsa ana kiran shi alkitab. Zalika alkitabu la raiba fihi. Wannan duk sun sauka kafin Alqur'ani a rubuce shi, amma haka Allah ya kiran shi alkitab, alkitab, kitabun anzalnahu ilayka, kitabun, haka ake ta kiran shi kitab, kitab. Kitab ana nufin almaktub, abin da ake rubuta, saboda an saukar da shi akwai marubuta wanda suke bi suna rubutawa, akwai marubuta wahayi. Annabi yana da masu rubuta wahayi, daga cikinsu akwai Muawiya dan Abu Sufyan. Su rubuta abin da aka saukar, daga baya kuma aka tattara shi ya zama mushafin da muke karantawa a gabanmu. To Ubangiji subhanahu wataala ya san abin da zai karke gare shi, cewa zai karke da zama littafi rubutacce, shi yasa ma tun farko a kira shi ma kitab. Yana daga cikin sunayensa alkitab, yana cikin sunayensa. Da haka aka cewa anzalna ma'ahum alkitaba, ana nufin almaktub, abin da ake rubutawa. Anan ana nufin shari'ar gaba ɗaya, ana nufin shari'a, domin ita shari'ar anan Allah subhanahu wataala yana yin ishara ne zuwa ga cewa ya kamata ta zama a rubuce, ya kamata kowace al'umma ta rubuta abin da take da shi na shari'a. Sai za mu ga al'ummun da suka gabata kamar Yahudu da Nasara duk suna rubuta abin da suka da shi na shari'a. Haka nan Musulunci ya zo, shi ma aka saukar da Alkur'ani, ake rubuta shi tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma hadisai aka riƙa rubuta su tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, aka fara rubutawa. Haka nan lokacin tabi'ai aka ci gaba har lokacin da aka zo aka tattara, malamai suka zo suka yi nazari, suka yi karatu, suka fitar da hukunce-hukuncen, su ma aka rubuta su. Na su ne littattafan shari'a da muke da su. To Ubangiji subhanahu wataala da yake kiran abin da ya saukar na shari'a da alkitab, ishara ce zuwa ga cewa kowace al'umma ta kula da nan shari'ar da Allah ya saukar mata. Saboda haka al'umma musulmi su suka fi kowa cin wannan gajiya na kula da rubuta shari'ar su tun da farkon al'amari, tun kafin tafiya ta yi tafiya. Shi yasa mahassada, makiya suka ga yadda al'umma musulmi suka tsare shari'ar su, suke so su yi musu hassada ko su gurɓata musu tunani, sai su ce ai hadisan ma da kuke ta tutiya da su, ba mu kuna gaba mu da hadisai ba, ko ma naku sai bayan shekaru wajen sama da 200 sannan aka fara rubuta su, ko bayan shekara 100 da wani abu sannan aka fara tunanin a rubuta, bayan abubuwa da sun lalace, sun jagwalgwale, sun rikice, sannan aka yi tunanin a yi kai fargar jaji. To wannan ba gaskiya ba ne. Ga wanda ya karanta tarihin sunna ya san cewa sunna an rubuta ta tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Daga cikin masu rubuta sunna akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Sa Abu Huraira yake cewa a sahabbai ba wanda ya fi ni yawan hadisi in banda Abdullahi dan Amr.
Domin shi yana rubutawa, ni ba na rubutawa. Kaga wannan yana baka labarin cewa Abdullahi dan Amr yana rubutawa, dan yana rubutawa ma har Qurayshawa suka so su dagula masa tunani, suka ce kai komai mutumin ka yake faɗa sai ka rubuta. Kuma wani lokaci yana magana cikin fushi, wani lokaci cikin fara'a. Ma'ana an san a ɗabi'a ta mutum, wani lokacin ya fushi yakan faɗi wata maganar da in ya huce zai ce ba haka yake nufi ba, ko kuma cikin fara'a ya wani abu na raha wanda ba gaskiya ba da gaskiya yake ba. To sai suke cewa kai komai annabi ya faɗa kake rubuta, kuma ka san akwai sanda zai fushi, akwai kuma da yake cike da raha. Sai zo ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ce ka ga ka faɗi ko ka rubuta komai, babu abin da yake fita daga bakin nan nawa sai gaskiya. Saboda tun a wannan lokacin yake ta rubuta abin da yake ji, wanda ita ce ake kira as-sahifatu sadiqa. Wannan abin da ya rubuta ta ake kira. To banda shi ma akwai kamar Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah ya rubuta duk hajjin annabi tun daga farko har ƙarshen ta, kamar yadda take cikin Sahih Muslim. Muslim ya kawo ruwaya ta gaba ɗaya. To wannan mansak ne kamar yadda Zahabi yake faɗa, wato tun daga fitowar annabi sallallahu alaihi wasallam ga Madina har dawowarsa, ko ina ya je da abin da ya a gurin Jabir sai da ya faɗa, ya rubuta shi, yana rubuce. Ubada ibn Samit shi ma yana da rubutaccen abu. Akwai abin nan ɗin zakka, abin da nisabin zakka da abin da ake fitarwa daga zakkar dabbobi da ta hatsi da ta sauransu, duk shi ma lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ake da wannan. Sayyidina Abubakar tura shi ga abin nan ɗinsa, gwamnoninsa. Saboda haka akwai waɗannan rubuce-rubuce da yawa. Haka na aka zo lokacin tabi'ai su ma aka yi ta yi. Akwai sahifat Hammam ibn Munabbih, sahifatul A'raj, sahifat Suhail an abihi an jaddihi. Sunan suhuf da yawa waɗanda suna nan a cikin littafan hadisi. Haka littafan hadisi ba wai kawai suka zo suka buɗe takarda kawai suka ɗau biro suka ta rubuta abin da ya zo musu aka ba. Wani abu ne daman akwai shi, illa iyaka an yi shi tsilli tsilli, wannan yayi nashi, wancan yayi nashi, suka ta tattarawa suna yi musu babi babi. Wannan shine ga wanda ya karatun abin, amma da yake haukansa da hayaniyarsa kuma sai faɗa zai cewa haka yake. Gaba yadda zai zo ga wannan ginin masallaci ne ta kawai haka aka zo wani yana wasan ƙasa, dan taɓa nan, taɓa nan, taɓa nan, shikenan sai masallaci ya tashi. Bai san cewa wani abu ne da sai da aka biyo matakai matakai, tun daga yadda aka samu filin da zana filin da plan ɗin filin da waye da injiniyoyi da waye da waye kafin ya zama haka. To haka kowane abu haka ilimin hadisi ba kawai shikenan ya miƙe ko kuma aka zira wa kowa ido ya ta abin da ya ga dama kamar ba addinin al'umma ba. To kaga wanda zai zo yana wannan magana cikin mutane ba jahili ba, ba wanda zai abin, sai kuma jahili dan uwansa ne zai saurare shi. Saboda kiran alkitab cewa anzala ma'ahum alkitab, anan alkitab ana nufin almaktub, kuma ana nufin rubuta shari'a, domin Allah subhanahu wataala ya rubuta shari'a, ya umarni mutane da su rubuta shari'a su domin a tsare wannan shari'ar, kuma ya zanto waɗanda za su zo baya suna da abin da za su karanta. Kuma wannan ya ƙunshi dukkanin abin da ya ta kunsa na labarurrukan da suke tattare da gaskiya da umarni da hani, wato hukunce-hukunce wanda suke tattare da adalci. Duk abin da waɗannan littattafai suka kunsa da Allah subhanahu wataala ya aiko, duk abin da waɗannan littattafai da Allah ya saukar suka kunsa gaskiya ne, kuma abin da yake cikinsu yana rarrabewa ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Da shi ne abin da Ibn Taimiyya yake ƙwarin ambata a nan. Ba mu gama tafsirin ayar ba, ga kuma lokaci yayi. Insha Allah a sati na gaba za mu ƙarasa abin da muka ya rage. Abin da muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.